Muna nan mun tsayi, ba gudu ba ja da baya. Za mu ci gaba da ba da karatu a mahallin da ya samu, walau akwai rufi ko da ba rufi, lallai za mu ci gaba da ba da karatu insha Allahu.
Cewa sun je sun rushe Fodiyar Rigasa, sun rushe Tudun Wada, sun zo gidan Alhaji Musa Birnin Yaro, kuma kaddara cewa zai iya faruwa da mu nan, tun da gaskiya wannan fodiyar tana ɗaya daga cikin manyan fodiyoyi da ke wannan yankin. Gaskiyar magana, mun kaddara cewa zai iya faruwa gaskiya.
Lallai ni kaina ban san yadda aka yi ba, dan ina gida na ji labari, duk da dai mun riga muna da labarin abubuwan da suke da shiri a kai. So da safen nan aka kira ni ake gaya min ga yadda abubuwa suka kasance, shi yasa na shigo domin mu taya 'yan uwa juyayen abubuwan da suke faruwa.
Shi wannan abu za mu iya mu ce mun san da shi, dalili kuwa saboda tun da abin da ya faru a Zaria kusan shekara 8 yanzu, to shi wannan gwamna ɗin ya nuna cewa dukkan wani motsi na ita wannan harka ɗin a faɗarsa cewa ya haramta. To ko kaga ko tun da ya faɗi haka ya nuna ƙiyayyarsa zuwa gare mu, to komai zai iya aiwatarwa.
Ka san harka ne take tana ƙarƙashin jagoranci ne. Za mu je mu yi rahoton bayan mun gama ɗan gyare-gyare, za mu je mu yi rahoton ɗin abin da ya faru da mu. Abin da ainihin Lejana Am ta ba mu umarni shine za mu aiwatar kawai, ba za mu yi gaban kanmu ba gaskiya a yanzu.
To idan ka ce haka, a makon da ya gabata akwai wakilai da suka gana da shugaban harkar musulunci a gidan shi da ke Abuja, kuma akan wannan rushen ne. Kana da labarin abin da aka tattauna?
A'a, lallai ba ni da labarin abin da aka tattauna, amma dai na san da zuwa din, labarin da yanzu bai iso min ba.
Gaskiya ba mu da labari, amma dai muna labarin cewa sun gan shi, an ba mu labarin abin da suka tattauna gaskiyar magana.
Lallai ba mu, ni ta ɓangare na ban samu labari ba. Kasantuwan ne tafiya shi yasa ban samu labari ba, ban san menene zai ya bijiro ba, kowane tattaunawa aka yi tsakaninsu.
To lallai mu dai abin da muke saurare, tun da muka san cewa wannan gwamnan mun riga mun san yanayin shi, mun san cewa tun da ya kudura, to sai dai kuma Allah ya kame hannun shi, amma lallai zai yi. Saboda haka muna da kyakkyawan zaton cewa daman wannan abin zai faru da mu gaskiyar magana, musamman kuma da muka ji jiya ga abin da ya faru a Kaduna, sai muka yi to kawai tana zuwa kanmu. Kuma lallai sai gashi kuma jiya da dare misalin ƙarfe 3 shi gwamna da kanshi ya zo nan wurin da jami'an tsaro da bindiga a hannun shi da fesin kaf da yar karamar riga, ya ba da umarnin ma duk wani wanda ya zo nan wurin kawai a harbe shi.
Lallai akalla ɗalibai za su kai 200 ko ma sun haura haka.
Ɗalibai za su kai 200 a nan wurin yara. Ƙwarai kuwa, islamiyya da boko, tunda daman mafi yawan 'yan islamiyya su ne da 'yan boko ɗin, dan sun zo sun yi karatun boko da safe, an tashi kuma an je an ci abinci an yi sallah, kuma a zo a ɗora islamiyya. Lalle za su kai 200 aƙalla.
Ba wai tun yanzu ba, tun da har suka rusa gidan jagora, mun san cewa lallai za su yi abin da ya fi haka. Shi yasa muke da tabbaci Husainiya bai tsira ba, Gyalle su bai tsira ba, bare mu waɗanda muke da makarantu a sauran wurare, muna da tabbacin lallai ba zai wuce mu ba.
Za mu ci gaba da karatu a haka. Iyakan dai ka ga yadda abubuwan suke, za mu ɗan gyaggyara abin da za mu gyara, mu ɗan yi inda za mu samu ma yara da inuwa inda za su ci gaba da karatu. Ai gini dama ba shine karatu ba, ɗalibai da malamai su ne karatu. Saboda haka ba za mu bari yaran mu su ci gaba da yawo haka nan ba, za a ci gaba da karatu gaskiya.
Za mu ci gaba da karatu, kuma za mu malaman da muke nan muna nan mun tsayi, ba gudu ba ja da baya. Za mu ci gaba da ba da karatu a mahallin da ya samu, walau akwai rufi ko da ba rufi, lallai za mu ci gaba da ba da karatu insha Allahu.
Filin fili biyu ne muka saya. To mun gina ɓare ɗaya ne yanzu, kusan rabi kawai muka yi. Rabin kuma sai muka killace shi ya zama shine haraban makaranta ɗin. To muna da shirye-shiryen kuma dama mu ci gaba da ainihin aiki ɗin, kuma sannan sai ya zo ya aiwatar da wannan abun ƙudurin nashi.
Shi dama wannan abu ne mu da yake muna da tafiyar mu bisa tsari, kuma duk abin da muke yi, kamar da Malam Faisal ke gaya mana cewa mu duk abin da muke yi muna sa ne bisa ilimi da hankali. To don haka yanzu za mu ɗauki mataki na hankali da ilimi. Wannan shine kuma kiran da nake ma 'yan uwa shine mu je mu ci gaba, tunda duk abin da muke yi akan tsari yake, to sai mu saurari menene abin da za a ce mana, to shi za mu yi kuma shi ne za mu aiwatar.
Amma in ka ce akan tsari, ai gwamnati na cewa kun saba doka.
To ita gwamnatin za ta ce mun saba doka, Ai sai ta ce mun yi kaza da kaza shine doka din, amma ai faɗa take yi kawai. Mu ko mun ce mu muna bin doka ne, tunda babu wani abu da muka saba. Wannan faɗa suke yi. In sun ce mun saba, mu kuma sai mu ce mu muna nan muna bin doka. In sun ce ga dokansu wanda muka saba, sai mu ce to ai ga ita kuma dokar da muka bi. Sun faɗa ne cewa muna saba ma doka, amma a zahiri babu wata dokar da muka saba mawa.